Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci tawagar EDUCAP ta gaggauta ficewa daga Jamhuriyar Nijar. Su dai waɗannan tawagar ta sojojin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙasashen Sahel wadda ake yi wa laƙabi da EDCAP na shirin kwashe inasu inasu don ficewa daga Jamhuriyar Nijar ɗin cikin gaggawa, biyo bayan rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin sojojin ƙasar ta Nijar. A cewar sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar ta EU ta fidda, ta ce mahukuntan ƙasar sun buƙaci tawagar ta EUCAP da ta hanzarta ficewa daga ƙasar. Kazalika ta ƙara da cewa bisa wani dalilin dakarun da za su koma gida nan ba da jimawa ba. A watan Disambar bara ne dai sojojin da ke riƙe da madafun iko a Nijar suka soke alaƙa da wannan runduna da ma 'yar uwarta ta EUMOF, wanda a baya ya kamata a kammala ficewarsu a watan Mayu da ke tafe. Ko a makon da ya gabata, ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna rashin jin daɗinta biyo bayan wani samame da aka kai a shelkwatar EUCAP da ke Yamai, inda ta ce an kwashe wasu muhimman kayayyakin aikin dakarun. Ƙungiyar EUCAP Sahel, wacce aka samar da nufin taimakawa ƙasashen yankin Sahel yaƙi da ta'addanci a Jamhuriyar Nijar, tana da jami'ai kusan 130. To sai dai a yanzu haka shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani tare da masu dafa masa a tafiyar da mulkin ƙasar sun buƙaci wannan ƙungiya da sojojin cikinta da su tattara inasu inasu su hanzarta ficewa daga cikin Nijar ɗin. A cewar Abdurrahman Tchiani, bai ga amfanin ci gaba da zaman su ba har yanzu. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu na Afirka lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.